Ra'ayinki kan wannan taro?
Assalamu alaikum.
Ba a ce action ba.
Ai ta kaka masa dariya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan taro gaskiya na ji daɗin sa sosai sosai, saboda an yi lecture ne tsakanin malamai, ko in ce ra'ayin malamai da Kannywood. So an wayar mana da kai akan wasu abubuwa da yawa. Mun ji daɗi kuma mun fahimta, kuma muna fatan inda gyara za mu gyara, in kuma daidai muke za mu ci gaba da ɗora akan daidai.
To, a harkar masana'antar Kannywood, mata ko kuka fi shan suka ko yabo wani lokacin, amma suka tafi yawa, musamman yadda ake cewa wasu abubuwa da ake abin, musamman wajen rawa da ake kalubalantar ku. Shin ta wace hanya wannan mukala da aka gabatar za ta kara muku kaimi wajen ganin cewa an ƙara kiyayewa tare da kuma wayar da kan mutane su fahimci abin da kuke na faɗakarwa ne?
An yi ma malam tambaya kan cewa ya halatta mata su fim da sauransu, ya ce ya halatta mata su fim, amma abu ɗaya ne da yake kalubalanta akai, shine yin rawa da waƙa. To ina so mutane su gane cewa ya rawa da waƙa, kalangu ko al'adan Hausawa ne. Dan in ba zan manta ba, in da muke karanta yan labarai, za a ce da daddare za a fito a yi gada. So ai mai kalangu ya buga da daddare ko yan gada su zo a yi gada. Saboda haka ɗabi'ar Hausawa ce wannan, amma al'adar su kai, sorry ko to al'adar Hausawa ne, amma kuma ba yanda muke yi a cikin fulawa da sauransu irin na Indiyawa ba. Ya kamata a ce mun daura akan wannan kalangun a kawo stories da yawa. To amma abin da nake so mutane su gane shine labaran namu ne suke da muna buƙatar sa hannun gwamnati da sa hannun masu kuɗi a cikin wannan harkar, saboda mu samu mu rinka fito da labarai irin na al'adun Hausawa. Al'adun Hausa yana buƙatar wani abu, yana buƙatar a maka film village, yana buƙatar a baka wasu abubuwa, ba irin waɗannan gidaje na zamani ba. Ana buƙatar gidaje na da wanda yanzu babu su, sai an yi su a wannan film village ɗin. To an zo za a yi film village, an taso da magana da sauransu, irin wannan stories ɗin ba za su yi ba. Dole sai mu riƙa copy copy, sai an taimaka mana, an haɗa ƙarfi da ƙarfe, gwamnati ta shigo harkar, masu kuɗi su shigo harkar, a samu a tallafa mana saboda mu samu mu riƙa wannan fina-finan na al'adu.
Shin malamai sun yi kuka da kun ki ku ba su gudunmawa lokacin da aka fito da zancen film village? Sun nemi ya tabbata, ku kuma ba ku yi wannan kataɓus a ciki ba. Me yasa haka ne?
Gaskiya in ba zan manta ba, kamar jama'a da suka yi suka da yawa, malamai ma sun wa'azi, sun suka, sun ce za a ba mu dama abin da ake yi a gyara. Kuma mu da abin da muka so malamai su yi mana, a zauna da mu, a yi magana da mu, a ce za ku gyara kaza, za ku gyara kaza, za ku gyara kaza, sai mu ce to eh, za mu gyara. Kuma ni a tunanina ina kamar idan an yi wa Kano Film Village, an daga martaba Kano, saboda film village babu ko ina, Kano ne ake da film village a arewa. Idan aka yi ma Kano, an daga martaba Kano. Idan an sauka an bar Kano, Kano ta ci gaba da wannan. Kuma su suna ganin kamar yan film aka yi, ba yan film aka yi ba, the whole Kano ita aka taimaka aka yi ma wannan abin.
To kafin a yi film village, ai akwai gidaje waɗanda suke za a iya zuwa a je a gudanar da irin waɗannan fina-finai. Me yasa ba kwa yi, sai dai ku tafi waje tsaftatacce ku dinga gudanar da harkar fina-finan a wajen?
Saboda stories ne suke zuwa a haka. Yana nufin labarin ne yake zuwa a bai neman gidan da bashi da tsafta sai tsaftatacce, saboda irin gidan da bai tsafta, irin gidan al'ada na gargajiya, zai wahala ka same shi yanzu a cikin Kanan nan idan ba gidan sarki ka shiga ba, which ina tunanin gidan sarki kuma kafin Sunusi Lamido ya hau, bayan Sunusi Lamido ya yi modernizing da yawa gurare da yawa. So
Akwai takwarorin yan fina-finai na kamar zan ce yan kudancin Najeriya, su za ki ga da al'adunsu suke fina-finai. Me yasa kuma ba kwa kusan koyi da su wajen gudanar da fina-finan ku?
Yallaɓai mai tambaya, ina tunanin ba za a ce mai koyi da 'yan kudu ba, sai dai su koyi da mu, saboda Bahaushe ya fi kowa al'ada, ya fi kowa tarihi tarihin abu. 'Yan kudu idan ka ɗauke su, an ce wai an ce abin Inyamurai kawai shine wannan, me yake da suna, wannan sarki ne, ko ina in kana da kuɗi za a baka wannan sarautar chief chief waye dan wannan abin nasu ne kawai. Amma shi Bahaushe yana da abubuwa da yawa irin wannan. To amma su suna samun, ina zuwa, su da ƙauyensu za su je a ba su, suna samun tallafi a gurin masu kuɗi, suna samun tallafi a gurin 'yan ƙauye da sauransu su yi. To mu in mun zo da stories din mun ce a tallafa mana, ba a tallafa mana, saboda ana ganin mu an yi outcasting din mu. Idan kana fim sai a ce mace, a ce karuwa ce. In an zo auren ka a ki auren ka, mutane su riƙa cewa sun yi outlining ɗinmu, sun yi outcasting ɗinmu, sun mai da mu wasu iri.
Muna godiya. Are you are drilling?